Masa addu'a, inda ai ba shi kaɗai aka harba ba ko da mutane da yawa aka ji wa ciwo, amma kowa ya kaga yana ihu, wani zikiri za ka je ne, wani salati, wani yana kiran sai da za dubi shahidin cikin Husainiyan nan mana ko yana "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Rasulullah."
Sautin ma da daɗi yake.
Sautin ma mai daɗi, ko baka lura ba? To haka mutum zai dage ya zama. Amma kaga mutum yana ihu, kai dage ya zai ka ce Allah ya tsare ka da zama irin wannan. Yawwa, hatta ko da wajen mutuwa ai ba akwai nau'i na fita na ran mumini. To shine, to sai ke ce mana wa ma sha baha, da abin da ya kama da wannan. Yace min nauhin, na daga kuka. Shi kuma mutum ya ta ɓaɓɓarka kuka, ya ta kuka, ya ta kuka. An lura, min nauhin kenan. A wata mziki thiyabi wa latamul wajhi, da kekketa tufafi, wa latamul wajhi, da marin fuska. Ba bugun ƙirji ana cewa latsama ko? To latamul wajhi, ka san akwai wanda in wani abu ya same su, kamar dai na fi ganin wani abun a wata kabila, bari ba zan faɗi sunanta ba, wanda abu ya faru zaga ana ta yaga kaya, ana dukan fuska, musamman dai matan su, ana yi ana wannan irin a din gashi nan a rubuce. Ba na ce yaren ita kabilan bace ba, kar ta ce an taɓa ta ko. To shine min nauhin, da kuka. Kaga nauh ko nauhin yayi kama da sunan wani annabi Nuhu. To shi ma saboda yawan kuka ga Allah ake kiransa da Nuhu. To nauhin shi saboda yawan kukansa, amma a wajen ibada, ba dan yawa gari bai da kuɗi ba, ba dan yawa gari gidansa ba na girkawa ba yake yi, a'a, shi ibada Allah ce take sa shi kuka, sai ake kiransa da Nuhu. Kuma mun ga irin bala'in da ya sha a wajen maƙiya maƙiya, amma kuma duk da haka bauta Allah yake, yana kuka yana ganin bai bauta Allah yadda ya cancanta ba. A kashe shi, a tada shi, a kashe shi, Allah ya raya shi shekara 1050, 950, yana shan gwala-gwala a wajen maƙiya. To shi ake ce masa Nuhu saboda yawan kuka ga Allah. To shine, to kai kuma nan Nauhu, kar ka dinga yawan ka zama mai yawan kuka haka kawai a wani abin duniya. An ga kana zama kuka, ka san akan yaga ko da wajen in zaman juyayi ake, sai wani ya kasa kuka dan Imam Hussein, sai ya tuna an ce ba za a bashi wancan ba, ya ce wai ya ce a yana kukan na wancan ne, amma kuma yanzu ya samu abin nan, ya samu remote, an tuna shi. Ba wai hakikanin abin da aka faɗa na kan Imam Hussein ba ne ba, a'a, ba zai iya kuka ba sai ya tuna wani abu mara wani abu mai muni da aka yi masa a ƙashin kansa, sai ya kuka nasa ne, kukan ba na Imam Hussein ke ba. Amma tunda kowa yana yi, shi ya kasa, ya ci kai to ya haka. Wani kuma sai ya wa kansa ƙeta da ganga, ko ya ci wani wajen, ko ya kunkuni wani wajen, sannan ne zai iya yin kuka. To ana nan kuka ne dan Imam Hussein, dan hakikanin me ya faru. Ba dan muka ce sai da Zahra ta ce duk wanda yake tausaya mata ga abin da ya same ta, to za ta tausaya masa lokacin da zai bar duniya. Za ta zama rafiqa, tana tausayin sa, ku lallaba min shi. Shi haka ya ce ai yana tausayi na, duk ya samu tarihin abin da ya faru da ni, ya yi kukan da shi kansa ba zai iya gaya muku adadin kukan da ya ba saboda ni, in ji sai da Zahra. Saboda haka ya daina kuka a duniya. Duk wanda ya kuka akan ahal baita ana, to ba zai kuka a lahira ba. Amma wanda ya ƙi kuka a nan saboda masa'ibu Ahlul Baiti, to lahira lalle zai sha kuka. Ba ka lura ba? To Allah ya raba mu da kukan lahira, Allah ya sa duk mu yi ana. To shine shi ma saboda Allah. To shine yake cewa hatta taqtibul hajibaini, hadda ma kwansare hajibaini. Wa'annan akwai nau'in bacin rai da ake gane shi ana ko an ce labarin zuciya a tambaye. To shine taqtibul hajibaini. Hajibaini sune wa'annan dan tudun da shi gashin yake. To yawwa, Alhaji Bahaushe, haɗa gida. Ka san Bahaushe yana cewa ana haɗa gida ƙasa da sama. To shine shi ma nau'in baƙin cikin ya same ka, jarabawa, kamar misali akan harka, kar ka yadda maki ya gane. Haka ake so. Yawwa, abu ya same ka saboda ai ce ya ko da ina ku daina ko ku zo mu banta ma a duniya. Yanzu gashi nan gaje duk an kaga sai ya ƙara gumama. To ƙarshen ta bayan haɗe gida sama ma ƙila gashin kama ya haɗu da gemu. In tun da ka bai maki ƙofa, amma in ya ganka fes kai wanda kaman ba kai ne abin da yake faruwa da ku ba. To me haka aka yi annabawa. Mu ai munna ma muke abin da ya sami abin da ake annabawa, ko baka lura ba? To haka yake zama aya. Ya sai ce mana wal abus, da cin magani. Mutum ya ci magani.
Ba annuri a fuskarsa. Kaga taqdibul hajibaini, haɗa gidan sama da ƙasa, wal abus, da cin magani. Ba an ce mana abasa wa tawalla an ja'a wal a'ma, wani mutum da ya zo ya ci magani, duk da an mai da laifin kan annabi. To amma mu 'ya'yan annabi ba ga suka ce mana ba, shi wancan ɗin shine ya ci magani saboda wani ya zo, an ja'a wal a'ma. To aka ce wa ma yudrika la'allahu yazakka, kamar wancan da aka ce asa an yakunu khairan minkum, in maza ne, in mata ne, asa an yakunna khairan min hunna. To irin wancan ne. Wa amsalha, da makamantan irin wa'annan, mimma yasduru an du'ufin nafsi, abin da yake gangarwa daga raunin zuciya. Ana cewa ne raguwar zuciya gare shi. To ana yin raguwar zuciya ne a Allah. An lura, in mutum yana da yawan kuka sai a ce yana da raguwar zuciya, da an yi abu sai ya kuka. Ba raguwar zuciya ba, mai yawan tausayi na bayan Allah. Ba an na ce maka wani bawan Allah in ya ga ko irin su almajirai, sai ka ji hawaye zai iya zo maka in ka tuna me musabbaban zaman wannan kolo, ko takalmi yana yawo ba takalmi kafarsa, wandansa a kekece, haka zai gama yawo. In ka tambaye shi yaushe rabanka da wanka, ba zai iya gaya ma ba. In ka ce yaushe za ka yi wanka, ba zai iya gaya ma ba. Sai ka ji tausayi ya kama ka ko? To kaga akwai irin wannan raunin zuciya na tausayi, rifika, wannan dan Allah ne. Ana magana ne in jarabawa ta zo, da kaji an ce ga jami'an tsaro sun tafi, ce Allah ya za ku tafi gida, ta ina za mu yi? To wannan shine ba a so. Sun samu su ma abin da suke so. In ka ce kai su ga an kama, ko ka ce kai wallahi ba kai bane, kai ba shi bane, to sun samu. Kai kuma su, kai kuma shi kake, kai kuma kai suke nema, sun samu na bugu. An lura? To shine abin da ba a so. Allah ta'ala ya tsare mu. Wal sabri a kasamun. To shi haƙuri kamar yadda na faɗa kala kala ne, rabo rabo, yana da rabo rabo. A ukura wal sabri a kasamun ukura, rabo wannan haƙurin kuma yana da wani ɓangare na daban. Shine me ya ce? Ka sabri fil ma'araka. Ka san wannan haƙuri ne na yau da gobe. To kuma akwai haƙuri a wajen ma'araka, ƙomi, wal hurub, da yaƙeƙeniya. Ma'araka lokacin da ake karabkiya ana ƙwamawa, wal hurub da yaƙe-yaƙe. Ka gani ko? Kamar can da aka ce fil ba'asa wa barra'i ɗin ce ko wahinal ba'as, ba'asa da ba'as, ba'asa yaƙe-yaƙe. To shine kamar nan jam'in hurubu. Ka gani, ma'arka ta ɗauka kamar ba'as, yanzu ƙwamin ake. Wancan kuma hurub, an je Hunaini da shi, an je Tabuka da shi, an je Mu'uta, an je waye, ya ƙoƙi kala kala. In yanzu ne, an yi waƙi a Bargi da shi, an yi waƙi a Kutama, an yi waƙi duk waƙiyoyi, duk inda aka koma sai ka ji yana gamdakatar, yana nan a wajen. Wal ba'as kuma da kuma lokacin da ake duk guraren da aka je aka kwama da shi ɗin nan, ya je wani ma yana da labari din za a yi, amma sai da ya je. Kaga wannan ma haƙuri ne. To bayan nan wannan zuwa kenan, sai kuma lokacin da ake kwamawa din har wala yana nan ake gamawa. Ka san wani zai je ko da za a yi waƙiya, da an fara kuma in aka iya imaninsa sai felle. An lura? To shine ba a sa'i kenan. Wahinar ba'as shi kuma wanda zai nace a yi tai ko ba ga ce lokacin wa yau Sokoto wanda nake ba mu labari, wani yake cewa shi in ana komi har bai so ya ga komanda Malam Salisu Jaji ne, ce na ci gare shi, ko masu kawo harin sun tafi, ya ce a tsaya a ajin sai an ga yadda ta kare. To shi ya fi son wanda za a ce to yan uwa an sallami kowa da wuri. To sai amma Malam Salisu Jaji ne na ci gare shi, ko ba gane na ci. To haƙuri kenan ni ne. To shi ka za ka shi ai haƙuri a mu'amalar zamantakewa, haƙuri har wallahi a tsaya wannan dawar a surfa ta a gani. Mai haƙuri an ce yana dafa mai ba To shi ne irin wannan da ake taɗi.
Dutse.
To yake cewa haka, to mutum yana da haƙuri a ma'araka da yaƙe yaƙe, wa iddu shaja'atan. To irin wannan haƙurin shi kuma ana kiransa shaja'a, sadaukantaka. Shi irin wannan haƙurin na wajen ƙwami shi kuma sunansa shaja'a, sadaukantaka. Ya gani ko? In aka ce da wani shuju'an, ma'ana sadauki ne. Wa sabru fi halil gadabi, sannan kuma ga da haƙuri lokacin da mutum ya fusata. An lura? In mutum ya fusata sai kuma ya yi haƙuri. Ka gani? Wa ya iddihi kuma hilman, ana kiransa hilm. Yanzu ya tashi daga lokacin, ya tashi daga sabulu mai ƙarfi, ya fusata sai ya haƙura. Lokacin da aka fusata, in aka ce mutum ya fusata, ya yi yunƙurin mai kenan?
Zai ɗau mataki, sai kuma ya fasa, ko baka lura ba? To shine ake kira da hilinmu, tunda in mutum ne san in ya yunkura zai ɗau matakin, za a tattaka shi, zai yunkura? To kaga shi haƙura tun farko ma daman bai. To wannan shine sabru irin namu na rawaye. Amma sabru wanda yana da ikon ɗaukan mataki kuma yana da dama, an halarta masa ya ɗauki matakin, sai ya ce ba ma Allah kawai je ka. Shi kansa wanda aka yi ya san lalle Allah ya taimake shi sosai, kuma ya haɗu da mutum na halas. Ba an ce wani mutum ya taɓa kawo manzo Allah hari ba, lokacin ba escort a kusa, manzo Allah ya huta a wajen wata bishiya. Shi ma a ba mu sabru, in ana tafiya wajen nan za a gan shi a wani littafin in babba ne, wannan namu ne na yan ƙananu. Ce a lokacin ma karan Imam Ali da Amru bin Abdul Wud, Imam Ali ya sha buge masa hannu, takobinsa ta faɗi, sai ya lalamo ta, sai ya miƙa masa.
Kek.
Ya sha buge hannunsa, ka san Imam Ali ya san yaƙi kala kala. In aka ce makami ya faɗi daga hannun mugu ya dawo hannunka,
Shikenan, ka ci shi da yaƙi.
Kaga ai ka ci da yaƙi. To imani za ka yi da annabi, ya ce shi ba zai yi ba, ce to kun gwada kofin ka, mu ci gaba. Aka ƙara tankwaɓe hannun, ta kuma da hannun Imam Ali, ya kuma ƙi, ya kuma ba shi gasa, ya ce to mu ci gaba.
Yawa.
Ko ba kaga sadauki kenan. To shine abin da yake shi haƙuri kala kala ne. To wannan hilmu kenan na Imam Ali, kuma ya kai shi ƙasa, ya danne shi, zai gyara shi, ya yi kaki ya tofa masa. Sai Imam Ali ya ƙara ɗaga shi. Nan ma ya ce saboda ba na so na kashe ka da haushi biyu, tofan kaki da kai ɗin ban ji daɗi ba, to kan na haɗa da jin daɗi na in faɗa kuma da fishin Allah, ni mai fishi ne da fishin Allah, ba fishi na ba. Saboda haka na ɗaga ka. Aka ƙara ci gaba ne da aka zo a gwaran, sannan dai Imam Ali maganin mara kunya kuma ya fito. To shine sabru na hilmu kenan. Wa sabr kuma ala mashaqqati ta'a, da kuma haƙuri wajen yin da'a mai wuya. Da'a mai wuya kamar misali wani nau'i na ibada a ɗora wa mutum ya yi. Misali, la sama halla, mutum ya yi wani abu, kar mai fatan kisan kai, ya yi wani abu wanda za a ce sai ya yi azumi 60, ko kamar ya karya azumin Ramadana, ya fi sauƙi akan a ce an yi kisan kai. Kan mai fatan kisan kai mummunan fata ne, Allah ya kiyaye. To mutum a ce ya karya azumin Ramadana da gangan, yanzu me ya hau kansa? Kafarar azumi 61. To sai ya haƙura ya rama. In ba mai haƙuri ba zai iya mazewa, ko ya ce Allah gafuru rahimun ne, ko amma sai ya haƙura ya yi ta azumin nan sai da ya gama. To tsa'a mai mashakka kenan, ita ma ɓangarori kala kala. Sai kuma ɗa'a mai mashakka, abin da ba shi kake so ba a hukunta maka sai ka yi. Mu yanzu misali a harkance ma mutanen Kano, shi ma an yi sabar da ɗa'a mai mashakka wanda kowa kuma ya faɗa. Har wa'inda aka yi mu jarabawa su kansu ke ganin cewa ga lalle tunda ana kiran mu haramun ne, bisa lismul fusuqu ba alal iman. Ba mu muke cewa da kanmu yan markaza da ko yawwa, mu almajiran malam Zakzaky ne. Ya ce ga lalle yan markaza sun ba mu mamaki.
Haka suka
Ko ba gani ba, wani ma ya je ce ko mutane daga sai da ya yi magana sai a to du, sai da sunu sai Allah ƙara masa lafiya, sai ya ce masa haba malama ne, allama ne mai magana, ce yi da yake kai ce abu ba ko baka lura ba. Kaga ashe kenan an yi mamaki da'a mashakka. To kenan inda su ne za su iya? Na'am, kaga likita kenan da ya san maganin da ya dace da kowa. To wannan shine abin da ake so ga mumini, da'a mashakka, ya zama ba shaƙeƙeniya a juna, ba za ka riƙi kowa a cikin zuciyarka ba. Daman alama ne haɗa mu ƴaƴan sa ne mu. So sai ce mana wannan shine baban ku, muka ce babanmu ne, kuma mun bi har lahira, sai har illa ma sha Allah, kuma ka lura ba. To in kuma mutum yayi yaƙi, to yayi ma sha a yanzu. Me ma sha a da Hausa?
Aikata
Aikin da ba daidai, ya yi alfasha. To wannan shine abin da ake so. To.
To da'a shi ma wannan haƙuri ne, nau'i ne na haƙuri akan yin sabar alama shaqqatin da'a, biyayya mai wahala sai a bi. Wasabr kuma ala muqtadiyati shahawati, da kuma haƙuri akan hukunce-hukunce na sha'awa, sha'awa ta ciki da ta farji. Mutum ya tsara wa sha'awarsa ta ɓangaren farji sai abin da Allah ya ce a yi, sai abin da Allah ya halasta masa. Ta ɓangaren a ciki sai abin da Allah ya ce a yi. Ta ɓangaren jiki sai abin da ya halasta. Gidan shiga da waye, kowa yana sha'awa ya ga gidansa kan ta meme ɓangaren in matansa da yawa, kowace part ɗinta daban. Shi yasa ma aka kira da waccan suratul hujurati. Hujurati akwai hujur na ɗaki, akwai kuma hujurati irin part part da ake. To kusan gidan manzon Allah haka yake. Na san in mutum ya kai ziyara gidan Shehu Dan Fodiyo nan Sokoto, za ga matansa duk part part gare su. To irin wannan shi ake kira da hujurat. In yana ɓangaren wance ko ɓangaren wance, ɓangaren wance, to shine sai ake kira da hujurat. In an zo ɓangaren wannan ɗin sai a ce Muhammadu fito fito misali. To kamar irin wannan, to za mutum yana sha'awa ai shi ma ya samu gida mai wasi'i yayi. To sai ya ce dole sai ya yi wa kansa ko da yaki haram yaki halas. Balle ma wannan ma kawai ƙara aiki. In dai mutum zai ce yaki haram, bai da buƙata ya ce yaki halas. Ko? Yawwa, yaki halas yaki halas zai. To haka ake so. To me biyayya ga sha'awa ta abin nan, yawwa, muqtadiyatu shahawat, hukunce hukunce na sha'awa. Yana sha'awa ya zama kaza, amma tun da level ɗinsa bai ba sai ya sa kaza. Yana sha'awar takalmi iri kaza, amma tun da level ɗinsa bai kai ba sai iri kaza. Yana sha'awar yadi iri kaza, tun da level ɗinsa bai kai ba sai iri kaza. Bai ce dole ai tun da bana na ga wani yadi ya shigo shi ake yayi, ko da ha maza ha mata. Ko in mu ce ha maza ha mata, kaga za a ɗaga hammata kenan. Ko da haka sai yayi, to akwai matsala. Ko baka lura ba, to mutum ya tsara abinsa daidai da abin da Allah yake so, shi kenan yanda ya samu sai ai. To shi ma wannan ana kiransa da haƙuri. Wa gairaha, kai mai littafi ya gaji da littafi ya ce da ma wata duk abin da ka sani dai ka je ka misalta, ka tsara ka yi abin daidai da Allah yake so. To irin wannan tsayuwa akan abin da Allah yake so shi ake kira da haƙuri. Wa fil haqiqa, ya ce kai alal haqiqati ma, in ma wuce yana magana ai yana cewa wa fil haqiqa. To wa fil haqiqa fa inna akthar al akhlaq, ya ce kai mafi yawan ɗabi'o'i alfadila, kyawawa mafifita, ya ce tandawi tatal liwa'i sabri, dukkanin sun tattara ƙarƙashin tutar haƙuri. Duk wasu kyawawan ɗabi'o'i sun tattara ne a ƙarƙashin tutar haƙuri. In mutum bai da haƙuri, zai iya kyautata wanda ya munana masa, zai iya bai wanda ya hana shi, zai iya gaida wanda baya gaida shi, zai iya sallama ga wanda bai masa sallama. Kaga duk mutum bai da haƙuri ba zai irin wannan. To sai aka ce dukkanin wani makarimul akhlaq tantawi tahta liwa'i sabri, ta kunshina nan sun tattara ƙarƙashin tutar haƙuri. Allah ta'ala ya ba mu ƙarƙashin wannan tuta. Wa martabatu sabri, matsayi na haƙuri kuma minal maratibir rafi'a, yana daga cikin manya-manyan mukamai. In mutum shine martaba, martaba a ce mai martaba ko ba ana cewa menene waye mai martaba ma, sarkin waye ma suke cewa Allah ya daɗa ma martaba ko yawwa. To shine abin da ake nufi da martaba. Kaga Hausa ce. To martaba shine matsayi, Allah ya ƙara ma matsayi. To martabar sabr, matsayi na haƙuri, minal maratibir rafi'a, yana daga cikin manya-manyan martabobi. Wa qad nasaba Allah subhanahu, Allah tsarkakakken sarki, haƙiƙa nasaba ya danganta aktharal khairati, mafi yawan alhairai, lissabri, ga haƙuri. Mafi yawan alhairai na duniya da lahira Allah ya danganta su ga haƙuri. Ba an ce tandawi ta talwa sabr ba, dukkanin kyawawan ɗabi'u. To nan kuma Allah ta'ala ya danganta dukkanin alherai lissabari, ga haƙuri. Wa khassasa akthara darajatil janna lissabirina, yake banci kuma mafi yawan darajoji na aljanna ga masu haƙuri. Alƙur'anil karim, alƙur'ani mai girma, tahaddatha, ya zantar, ya ba da bayani, an sabri, akan haƙuri, wasabirina, da masu haƙuri, fi akthar min 70 mawdi'in, a gurare sama da 70 a cikin Ƙur'ani Allah ya magana akan haƙuri da masu haƙuri. Wannan za mu ga ya sa mana fi zakthari, Zaira ya sa ko? To ba mu sani a arabiyyar ne wacce bace, hizaziya ce ko kubiya ce ko wacce ce, amma dai mu za mu sauko daidai da namu na 'yan karatun a naziri ko? Akthar za mu ce a nan, ba za mu ce zaksar ɗin ba. Yawwa, kan mu ce masa kuskure yayi, mu sami ba mu sani ba, tunda larabci fa yana da faɗi. Ba mu sani ba, amma mutum ya ɗauki kalmar zaktar ɗin nan ya rubuta ta a cikin ƙamus, in ya gano fasara ta abun da yake mafi yawa, to kaga sai mu yi amfani.
Nan dai aksar.
To a ƙasar ma ya sa ko? To wannan laifin ba na mai zaksar ya sa. To kaga ba na mawallafi mai rubuta ne kenan. Yawa, daga ɗabi ne, to akasar ne. To yanzu muna da dama mu ce akasar ne kenan. Kaga malami ba za mu yi mai gyara ba gaskiya. To ya ce sama da gurare 70 Allah ta'ala ya kawo a magana a cikin Qur'ani akan haƙuri da masu haƙuri, wa athbata sifatuhum, kuma ya tabbatar da siffofinsu, wa gamarahum bi salawatillahi wa rahmatuhu wa hidayatuhu, wa gamarahum, ya kuma lulluɓe su, an lura, bi salawatillahi, da salati na Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wa rahmatuhu, da rahmatsa, wa hidayatuhu, da shiryarsa, wa basharahum anna Allah sayuwaffihim ujurahum, kuma ya musu bashara cewa tabbas ne anna Allah, haƙiƙa Allah, sayuwaffihim ujurahum, zai cika musu saka, zai ba su ladan su. Abin nan alladina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma ko. To kaga zuwa ya masu haƙurin kenan gaba ɗaya. Ashe duk koyi zami in dai wa'inda ake wa salawat ne a haƙurinsu ko, to kaga koyi ne zami. To wannan ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, mu ma Allah ta'ala ya ba mu albarkacin masu haƙuri. To yanzu ya gama kawo mana hadisai, ya mana magana Qur'ani, to ga ayoyin Qur'an nan zai kawo, amma za mu yi haƙuri mu yada zango a nan gun, saboda shi karatun yana buƙatar dole ne sai da kwatance ko mu kurame ne, sai ana mana kwatance. Wata kalma an faɗa ne dole sai an yi ta abin da Bahaushe yake cewa gwari-gwari. Yawwa, to sannan za a iya ganiya. To saboda haka sai mu kwana nan. In mun dawo sati na gaba sai mu ji shi Qur'anin me yake cewa dangane da abin da ya shafi masu haƙuri. To insha Allah, Allah ta'ala ya ba mu albarkar masu haƙuri. Kuma na'am.
Wannan iddu hilman ɗin nan.
Ya iddu.
Ana kiran su ko?
Ya iddu hilman.
Kamar ƙididdigewa.
Yawwa, ana lissafa shi cikin cewa shi wannan shi kuma hilmi sunansa. Shi in mutum ya zama mai haƙurin da yana da damar da zai ɗau mataki sai ya take. Yawwa, to shine insha Allah.
Ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allah.